Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Za ta malam, barka da yau, barka da wuni.
Ina wuni?
Kana magana Malam Ashiru Zawiya.
Malam
Malam Ashiru Zawiya.
To, Malam Ashiru, kuna lafiya?
A lafiya kalau.
Madalla, Zawiya ina?
Zawiyar jihar Talatan Mafara.
To, Talatan Mafara.
Eh. Dama Lafiya kalau.
To, kuna lafiya?
Dama wata magana ta dai ina son wa'azin ka, sai ni ji kana magana game da Salatul Fati.
Eh.
To shi na nace malam, mu ana fahimtar da mu, ka san Salatul Fati mu yana da fa'ida gare mu. Kuma yana da matuƙar muhimmanci a gurin mu.
Gaskiya ne.
Sannan in ka diba shi Salatul Fati, mutum bai sanin muhimmanci ne sai ya diba Jawahirul Ma'ani wa Bulugil Amani.
Eh?
Mutum bai sanin muhimmancin Salatul Fati.
To.
Sai ya diba wani littafi babba wanda ake kira Jawahirul Ma'ani wa Bulugil Amani.
To.
To in ya diba shi nan zai ga irin fa'idar da a cikinsa da kuma irin ainihin ladar da kuma rahamar da mutum zai samu in ya karanta shi.
To kai ka diba halan?
Na diba Jawahirul Ma'ani sosai.
Ya baka diba ba, kila ka dai samu labari.
A'a, babu wani labari da na samu. Jawahirul Ma'ani, ina da Jawahirul Ma'ani wanda akwai ribahu ciki ne, ina da kuma Jawahirul Ma'ani wanda wata matsabu ta buga wanda kuma shi yake haɗe shahuka ne su kuma an kai su daban, duk kowane ina da.
To kowane kana da.
Kowane tabbas ina da.
To da Allah haɗa min wasu daga cikin abin da fa'idodin da an ka faɗi cikin Jawahirul Ma'ani.
Daga cikin fa'idar Salatul Fati cewa duk wanda ya karanta shuɗi guda na Salatul Fati.
To.
To yana da lada kamar mutum ya sauke Dalailul Khairat sau 70,000. Ka ku ga Dalailul Khairat mu littafi na mai girma a gurin mu, kuma yana da salatota ciki daban-daban.
To.
Na'am, to kaga fa'ida ce ta farko kenan ko?
To madalla.
Na'am, sannan duk wanda ka
Sai ta biyu.
To fa'ida ta biyu.
To.
Duk wanda ya karanta Salatul Fati.
To.
To shi kuma yana da lada kamar mutum ya sauke Qur'ani so shidda ko kuma so 6,000 ga wata ruwaya ta mallamai.
To. To.
Na'am, to kaga mu yana da fa'ida a gurin mu.
To yanzu tsaya, bari haka nan. To yanzu kai ka yadda da waɗanga maganganu biyu?
To yanzu ni matsayina ɗan Tijjaniya misali, kuma tun ko da na tashi an karantar da ni su, kuma mallaman sun karantar da ni su, na san dai ba su gaya min ƙarya, ai haka dole in yadda.
Yanzu ka yadda akwai abin da ya shi Alƙur'ani in ka karanta shi ka yi Alƙur'ani?
A'a, ai ba wai an karanta shi an ci ya shi Alƙur'ani, a'a, zaka samu lada irin.
A'a.
Zaka samu
An ka ce in ka karanta shi za ka samu lada daidai da wanda ya sauƙi Ƙur'ani sau shidda ko sau 6,000.
Na'am.
Kamar wadda kace ba haka kace ba?
Eh, akwai shi duka ciki akwai.
To kenan da shi da Ƙur'anin wahi.
A Qur'ani ai magana Allah ta yi kowace, amma ai misaltawa shi yanzu abin da naka so ka gane kai a karamakan lahu.
To.
Shi Sheikh Ahmadu Tijjani ba ya haɗu da manzon Allah ba kud da kud?
Wane wuri sun ka haɗu?
To ai cikin littafin Bulugul Mara wai abin ga Jawahirul Ma'ani akwai inda ya ce sun haɗu ya ƙazatan falkila manawa ba cikin bacci ba. To haka mu magana Imana.
To ka yadda kai? To ina ganin kana da buƙata a yi ma sai ta hama.
To sai ta hama?
Awo, in dai ka yadda da wagga magana.
Ah, to yanzu kamar a sai ta hama.
Wato kanka yana da matsala.
To malam, matsalar mi aka mu abin da muka so malam, Allah ya saka gano Tijjaniya gaskiya ta ka dawo cikin mu ta tare da kai.
To ni ko abin da nika so Allah ka sa ka gano Tijjaniya ce dan zata ka batta ka dawo ma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar ma al'umma tai.
Na'am.
Ni ko shi a fata ta gare ka.
To malam.
Domin cewa ka yanzu haka buɗe baki matsayinka na musulmi, ka ce ga wani abu ‘yan an karanta shi yana daidai da sabkar Ƙur'ani hijibi 60 sau kaza. To kaga ashe abin da za mu fahimta wannan abin ya yi Ƙur'ani.
To ai malam ba ni ne rubuta shi ba, shehi ya rubuta shi, kuma haka shehi mu gare mu yana da girma.
To amma yanzu ai ba ga shehi ni jiya ba, ga bakinka ni jiya, yanzu ba da shehi nika magana ba, da kai nika magana.
Eh to ai malam yanzu abin da nika so don Allah ka samu bulugu abin ka samu Jawahirul Ma'ani wa Bulugil Amani ka ƙara diba shi da kyau da kyau.
Ina da shi sosai, ai ka ce ka ji maganar da ni, ai ka ji na ce na ɗebo daga Jawahirul Ma'ani.
Eh to ai ina ga malam Baka fahimce shi ba ne littafin da kyau da kyau, shi yasa ka je na muka ga magana da yanzu.
Ɗauko shi ni karanta. Eh?
Ganin ni kamar littafin baka fahimce shi yadda yake magana da kyau da kyau.
A'a, kai dai an baka fahimce shi ba ko baka fahimci musulunci ba ma gaba ɗaya.
To malam, Allah ta'ala shi yi ma arziki ka dawo cikin mu mu zanki harakawa tare da kai, saboda mu dai wallahi muna son ka dawo cikin malam.
Yanzu in yadda daga abin da ya yi Qur'ani.
A'a, ai ba ya yi Qur'ani mun ka ce ba, ni ma malam ba cewa ne ya yi Qur'ani ba, cewa ne kana da lada.
A'a, ya yahi. A'a, gaskiya ka ce. Da kai da shehinka ka duk ka ci dibo saboda an ka ce abu kaza na da lada abu kaza sau kaza, ya nuna abin da ya yi.
Kamar wanda kan da To yanzu dai abin da annan kai malam, mu abin da muka so Allah ta'ala ya sa kai sanarwa mu ji a ɗaya ga lasifika ka ce a Tijjaniya gaskiya ta kowa ya
To. Kahin sannan kai ko hita batun wannan, yanzu ba ka ganin da kai nika magana.
Na'am.
Wannan ƙoƙarin ka na.
Na'am.
In kana da ƙoƙari kai za ka jawo ni in fahimci Tijjaniya.
Na'am.
Kuma hakan ga da kai ita a hanyar da aka jawo mutum, yanzu ba ka ganin ban ko san ka ba, kai ka bugo min ga mu muna magana.
Na'am.
To yanzu in mai ƙoƙari kake, ai za ka bani hujjoji, ai addinin musulunci shi na hujja na.
Haka ne.
Hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Ku kawo hujja ku in kun zama masu gaskiya.
Na'am. Na'am.
Madalla, to yanzu ka gani kai za ka kawo min hujjojin abubuwa, yanzu misali salatul fatihin ga da ka fara ɗaukowa.
Eh.
Ni har yanzu hankali na matsayina na musulmi.
Eh.
Ban yadda da cewa ga wani abu wanda daraja ta yi ta ko kai ga Qur'ani, balle in yadda da cewa ya fi Qur'ani sau 1000 ko yana daidai da Qur'ani sau 1000 ne. ai yanzu ka ji inda matsala ta take.
To yanzu malam Ga wani bayani guda.
To.
To yanzu kai malam ka yadda da gobe alkiyama duk wanda ya Tijjaniya, shi Sheikh Ahmadu Tijjani da sauran shehunanmu za su kwashe su su sa su cikin aljihai su tayar da su aljanna, ko baka son ka samu wannan rahama kai malam?
Wannan hirata tatsuniya ce wannan, cewa wani zai sa wani cikin aljihai.
Eh to kaga malam, ai mu kaga
Ina Tijjani ya ga aljihun to?
A gobe kiyama malam.
Shi ne nace ina ya gane.
Eh.
To bari in waliyi na ko?
Eh.
Da waliyi da manzon Allah wa gaba?
Manzon Allah ya fi kowa.
To tsaya in karanto ma abin da manzon Allah ya ce, hadisi sahihi.
To.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce innakum mahshuruna yawmal qiyamati hufatan uratan gurlan.
Na'am.
Sai ya kawo hujja da ayar Qur'ani inda Allah ka cewa kama khalaqana awwal khalq kama bada'ana awwal khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ilina.
Na'am.
Annabi ya ce innakum, lalle ku, suwa na ya kawa magana sannan?
Mutane lokacin mutane ne shi annabi.
Suwa faɗi sunansu in ka san sunayensu.
Sahabbai.
Sahabbai ma dalla.
Eh.
Tijjani da kaka magana yayi darajar sahabbai?
To ya kusa.
Walitaka ce, ai bukanta mu tsaya longe longe, mu yi tsakani da Allah, magana addini ta muka.
Bai kai ba.
Madalla, bai kai ba ko?
Na'am.
To sahabban nan da kai ka faɗi sun yi Tijjani daraja, su annabi ya ce ma innakum, lalle ku, mahshuruna, waɗanda za a tayarwa ne yawmal qiyamati, ranar ƙiyama, hufatan, ba ku da takalmi, uratan, tsirara, ba ku da tuwahi, gurlan, da kaciya, kowa da loba, kowa kaciya ta yi ta ɗebe da loba zai tashi. To annabi ya ce masa habbai za su tashi tsirara, babu tuwahi, babu takalmi, babu kaciya. Ina Tijjani ya ga rigar da zai sa mutane ciki?
To ai kai malam, ici wadda Allah zai yi wannan ta daban ta, ba wai irin wagga riga ta nan duniya ba.
Oho, ya ƙaryata manzon Allah, sai maganar manzon Allah ta zama ƙarya. Gashi Madina ya faɗe ta, ga ta kawo har Sokoto inda Bello ya bi na ji ta, kuma duk duniya kowa ya ji ta. Allah ya ƙaryata shi ya ba Tijjani riga.
A'a, ba wai ke ba Tijjani riga ba, wannan wata falalata ta walitanka
Shi na falala ƙaryata manzon Allah ta da duk Tijjani ta da riga, manzon Allah ya yi ƙarya. Don manzon Allah ya ce kowa zai tashi tsirara.
Na'am. To amma ka san malam ai zai ce to shi Tijjani gobe kiyama ko? Mutane ne ya kwashe su ya kai su aljanna ko?
Wallahi ban sani ba, ban sani ba. Ban sani ba, kawo min aya inda an kace zai yi ceto.
A'a, wannan sai dai cikin littattafan wannan ina
Ban idan maka ba, ban idan maka ba. Sai annabi ya kafa hujja akan wagga magana cewa za a tashi tsirara. Sai ya ce ya kafa hujja da ayar Qur'ani, Allah ya ce kama bada'ana awwal khalqin nu'idu, yadda mun ka fara halitta da farko haka za mu mayar da ita.
Na'am.
Kaga ba wanda uwa ce ta haifai da kokan hwai, kowa tsirara uwa ce ta haifai.
Tabbas haka ne, tabbas.
Ba wanda uwa ce ta haifai da kaciya, sai ya taho nan na aka yi mai kaciya.
Ba wanda an kai hasa da takalmi. To kaga shi a hujjar manzo Allah ayar Qur'ani, kama bada'ana awwala khalqin nu'idu wa'adan alaina, wannan alƙawari ne akan mu inji Allah. Inna kunna fa'ilina, lalle mun zama masu aikata haka nan. Don haka annabi ya tabbata mana kowa tsirara zai tashi. Cikin wani hadisi mai kama da wanga da annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba sahabbai ne labari cewa kowa tsirara zai tashi, Aisha mata ta yana na Aisha.
Na'am.
Sai ta ce manzon Allah da maza da mata kowa na kallon juna, ya ce ai Aisha al'amarin kiyama ya wuce a tsaya kallon juna.
Na'am.
Me wanga hadisi ka nunawa, za a tashi da riga ko za a tashi tsirara?
Za a tashi tsirara.
To magana manzon Allah zan ɗauka waɗanga duk hadisai ne ingantattu ko ta shehunnan ku?
Malam shehunnan mu an makareta.
A makareta na duk magana ta saba ta manzon Allah ni ban shakkun cewa ƙarya ta.
To mu dai yanzu kaga malam ko ɗariƙa za mu ba mutum akwai ƙa'idodin da muka bi. Dole na farko sai ka yarda da cewa shi Shehi Tijjani Allah shi yarda da shi.
To.
Sai ka yarda da cewa tabbas zai ceci mutane gobe alƙiyama, sannan sai ka yarda da cewa in ka kan salatul fati so guda to lalle fa sai ka shiga aljanna.
To yayi. To ka gani yanzu waɗanga maganganun da muka yi da kai. Kaga duk maganganu ne na baki. Yanzu mu dawo masallatul fatihin da ka fara kawowa cewa tana daidai da Qur'ani sau 6 ko 6,000.
Na'am.
Ba haka kace ka karanta an rubuta cikin salatul fatihi ba, cikin bulugul marami ba, cikin Jawahirul ma'ani ba.
Na'am, in ji shak Na'am.
To yanzu ni dalilin wanga magana ga shari'a. Akwai aya wadda ta tabbatar da haka nan ko hadisi?
To ai kai malam wannan aiki ne na su manya-manyan malamai waliyai. Wa'anda sun
Waliyai in waliyan Allah na da Alƙur'ani da hadisi suka aiki, in dai waliyan Allah na.
To ai kai malam duk abin da Na'am.
Aya. Aya, ka yadda da magana ta?
Na yadda ƙwarai.
Waliyi in dai na Allah na ba na shedan ba. To hujja ta aya Qur'ani da hadisi.
Na'am.
To mi dalilin su na cewa salatul fatihi tana daidai da Qur'ani sau 6 ko sau 6,000 in dai na Allah na? Ba hana dai in waliyan ku na shedan na ba, wannan kaga mu ba mu da magana, amma in dai na Allah na.
Ko shekaran jiya nan cikin wani shago akwai wali wanga shehi ya bayyana ciki, mutane ma sun kai ta gosulo muka ce mun kana Eh.
cikin shago. To mi shehi ya zo yi cikin shago? Kaga ya nuna barawo na.
Malam shehu.
To mi ya zo shagon nashi na?
Allah shiga wata malam.
Aya, ina tambaya to a shago na yana? Shago na yana?
To ai
ba nashi na ba, ba na uba ne na ba na wani uwa ne.
Ka ji na nan ce ko duk abin da a ciki biskin ana sai da biskin naira 50 50, wallahi naira 100 100 ma mutane suna kama sai ne har karewa ya Eh?
ɗari ɗari ya koma. Ɗari ɗari ya koma ko?
Wallahi ɗari ɗari ya koma har hana mutane ma shiga.
To saboda me? Saboda shehi ya shiga ciki. Ni ko in ina nan tambayar da zan yi kafin mutane su saye, shin me kai shehi cikin shagon mutane? In ba sata ya zo yi ba.
Baiwa ta malam, wallahi baiwa ta.
Ni in a wala ba baiwa ta ba, sata ta. Ni in ina nan dan sanda ɗaya zan ɗaukowa. Ya faɗi abin da ya kai cikin shagon mutane in ba sata ya zo yi ba.
To
kaga yadda suka sata imani haka suka sata dukiyoyin mutane.
To
kaga akwai banta wasai matsayinka na musulmi ka yadda ga abin da zaka karanta, in ka karanta shi yahi wanda ya karanta Qur'ani littafin Allah ba.
Yanzu malam abin da annan dai bare sai na ƙara bincika littafin mu bincike.
Dibo tsaya ka jiya. Tsaya, to bari in yi ma wata magana da nika so in jawo hankalinka gare ta.
Na'am.
Salatul Fatihi.
Na'am.
Wata ho da Salatul Fatihi.
Wanda ya taho da ita Sayyidi Muhammadu Bakari As-Siddiqi shi ya zo da ita.
Madalla, madalla Muhammadu Bakari.
Ko shi kai Malam Muhammadu Bakari din, shi Malam Muhammadu Bakari.
To.
Shi ba shi ya zo da ita ba saboda ba wallafa ta ita ba gaskiya.
To wallafa wata.
Saboda ko shi ma ga takarda an ka taho mai da ita.
Wata taho mai da ita.
To mala'ika taho mai da ita malam.
Mala'ika.
Eh.
To da ina mala'ika ya amso?
Ah. To wannan ai kaga baiwa ta
daga Allah. Daga Allah ai isa daga Allah. Sadda duk Allah ya rubuta abu ya ba mala'ika an haka mu wani mutane in ba sata ya zo yi ba.
Baiwa ta malam, wallahi baiwa ta.
Ni in a wala ba baiwa ta ba, sata ta. Ni in ina nan dan sanda ɗaya zan ɗaukowa. Ya faɗi abin da ya kai cikin shagon mutane in ba sata ya zo yi ba.
To
kaga yadda suka sata imani haka suka sata dukiyoyin mutane.
To
Kaga akwai banta wasai matsayinka na musulmi ka yadda ga abin da zaka karanta in ka karanta.